Littafin Ƙabilarmu kashi na tara. Bismillahirrahmanirrahim. Shi ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci mutane, ya halicci aljanu, ya halicci dabbobi, ya halicci duwatsu, ya halicci komai da komai na duniyan nan. Shi ne Ubangijinmu wanda muke bauta mai, mai saukar mana da ruwan sama, mai azurta mu, mai talauta mu. Wanda ya gabata ana muka dakata, na gode. Allah shine Ubangijin da ya halicce ni, ya halicce ka, sannan ya sa muka yi girma har muka kai munzalinmu da muke a yau. Ya hore mana ji, gani, feeling da kuma ganewa da fahimta. A hankali Oliver ya ce, "So Allah shi ya halicce ni? What about Jesus? Ubangiji na ba shi ya halicce ni ba, wanda nake bauta ma? Shi waye?" Amir ya ce, "Jesus manzo ne, Annabi Isa alayhi salat messenger ne wanda Allah ya aiko don ya faɗa ma al'umman shi su bauta wa Allah. Inda Jesus shine Ubangijin gaskiya, ya za a yi duk abubuwan da normal people muke yi? Mu Musulmai mun yi imani da Jesus saboda mun san manzo ne wanda Ubangijinmu ya aiko." Ganin Oliver ya yi shiru kamar yana tunani, ya sa ya ce, "Bari na baka wani ɗan misali. Za ka karanta book ko novel, za ka so ka san waye ya rubuta shi." Oliver ya ce, "That's true. Za ka ga kyakkyawan gini, sai ka fara neman waye gina shi. To kenan sama heaven da ƙasa earth babu wanda ya zana su, babu wanda ya ƙera su." Oliver ya shiru, sai can ya ce, "To wa ya ƙera su?" Amir ya murmushi ya ce, "Mutum yana gane abu ne in yayi tunani. Everything proves cewa Allah ne, shi ne kaɗai yake da ikon yin halitta haka, ba mutum ba ko aljanu ba." Hannun shi ya kai kan cross ɗin wuyan Oliver ya ce, "Take a look this cross. Wane ne wannan da aka nuna a rataye jikin bishiya?" A hankali Oliver ya ce, "Is Jesus." Amir ya ce, Wannan ya kama da mu ko bai yi ba?" A hankali Oliver ya ce, "Yayi, muna da same hanci, hannayenmu iri ɗaya, ƙafanmu haka, komai haka." Amir ya ce, "In har kai da kanka you were able to understand hakan, da mutum irinmu bai da power halittar sama da ƙasa, bai da power yin sama da ƙasa. Annabi Isa annabin Allah ne mu a matsayinmu na Musulmai. Ka tambaye ni game da siffan Allah take." Ya riƙe hannun Oliver yana murmushi ya ce, "Ko me zai zo zuciyarka akan ga yadda siffar Allah take, to ba haka yake ba. Kawai ka yi tunanin abun da Allah ya halitta, kar ka yi tunanin akan yadda Allah yake, don Allah ya wuce tunaninka. Allah is beyond our creation." Oliver ya daɗe bai yi magana ba, sai daga baya ya ce, "To menene Islam?" Islam addini da ke koyar da mu ya kuma sanar da mu cewa Islam is the universal addini da aka turo mana kowa, all Muslim. Islam addini mai adalci wanda baya ɗaura ma gajiyayyu responsibility da ba za su iya ba. Islam addini mai adalci wanda baya zaɓen gida wani ko saboda sun fi kuɗi ko sun fi duniya ko su ake ji ko su ne aka sani a ko'ina ko wannan fari ko wannan baƙi. A addinin Musulunci kowa ɗaya ne. Wanda ya fi wani a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Islam addini ne wanda duk abun da aka hane mu, idan za a duba abun yana da illa. Misali shine Allah ya hana shan giya. Da sauri Oliver ya kalli Amir ya ce, "Yes, addininmu ya hana shan giya. Idan ka duba, shan giya na da illa. A ƙarshe za ta iya baka cututtuka kala-kala, ta lalata maka ƙoda. Ya hana zina kuma shi ma za ka ga ana ɗaukan cututtuka kala-kala ta hanyar zina. Addini is the best anything ba zai kawo illa a jikukkunan mutane ba." Ya hana jakar shi ya buɗe ya ciro jakarsa ya buɗe ya ciro wani book ya miƙa mishi ya ce, "Ka karanta wannan book ɗin, you will know about.
Islam, duk da har yanzu ban san me yasa kake tambaya na about Islam ba." Da ƙyar Oliver ya karɓa ya ɗaura akan cikin shi. Karfe 10 na yi, Mr. President, First Lady, wasu escort masu kayan sojoji suka shigo ɗakin. Mr. President ya shafa kan Oliver ya ce, "My son, it's time to go." A hankali Oliver ya riƙe mai hannu ya ce, "Dad, ina son Amir ya bi ni." Amir zai yi magana Oliver ya ce, "Please." Haka ya yarda. Aka saka Oliver a jirgi yana riƙe da book ɗin da Amir ya bashi mai suna My Beautiful Religion. Wani guard ne yake karanta ma Oliver book ɗin a hankali yana sauraro yayin da Amir ke gefensa. Oliver ya ƙi bacci, jikinsa ya yi mugun zafi, kawai littafi yake sauraro. A ɓangaren Irash haka ta kwana kuka ta koma cikin gida. Zazzaɓi sosai ya rufe ta a daren, amma ta yi matuƙar damuwa don ko buɗe ido ba ta yi da kyau, sai amai take yi kamar za ta yi amayar da kayan cikinta. Kawu amma ta kira. Washe gari ganin ba su yi bacci ba ya zo 'yan kuɗi da yake da shi amma ta haɗa da nata aka kai ta asibiti. Gado aka bata, malaria ce take damunta da typhoid. Washe garin ranar suka isa Paris da safe, direct asibiti aka wuce da shi. Har a lokacin ya ƙi bacci, book ɗin ake karanta mai. Suna shiga asibiti aka wuce da shi ɗakin. Aka gano dole a yi masa aiki yanzu a cire stone ɗin. Jikinsa ya yi zafi, idonsa sun yi yellow, farin fatansa ya yi mugun yellow. Kaya aka canja masa aka fito da shi don ya ga iyayensa kafin a shiga da shi theatre room ɗin. Mr. President, First Lady da sojoji duk a wajen. Aka gunguro Oliver a kan gado marasa lafiya. Mamarsa ta fashe da kuka ta rungume shi, murmushi ya mata ya miƙa wa Amir hannu. Amir ya tashi ya ƙirƙe sa. Mr. President ya dafa kafaɗarsa, hawaye ya zubo. Wani ƙarfi Oliver ya ji ya zo mai. A hankali ya ce, "Mom, Dad, I want to convert. Zan dawo musulmi. I finally release Kiristanci addinin ɓata ne. Islam is the best religion, addinin gaskiya, addinin adalci." A hankali ya kalli Amir ya ce, "Amir, I accept your religion. Na yi imani da Ubangijinka Allah. Ni Ummu Abdulshakur na ce Allahu Akbar. Ni ma ɗan Bello na ce Allahu Akbar." Amir durƙusawa yayi ya ce, "Sir, anya kai ne kuwa?" Bai ƙarasa magana ba ya ji an ja bayan rigansa. Da sauri ya juya ya ga First Lady ta ce tana, First Lady ce tana huci ta ce, "Leave this hospital right this minute. Na san kai ne kai brain washing ɗana. Duk kai ka bashi wannan idea musuluncin." Ta daka mai tsawa, "Get out here." Ta kalli Oliver wanda ita yake kallo idonsa a raunane ta ce, "Son, are you out of myself? Are you out of yourself? Ko ciwon hauka ne? Baka da hankali ne? Baka san enemy ɗinmu ba ne? Me yasa za ka dawo musulmi? You are joking, 'cause that will never happen." Allah ya sa ɗakin da suke ma babba ne su kaɗai har da kujera da ke President ne sai aka kai musu komai da komai, amma da kowa ya ji abin da take faɗa. A hankali Oliver ya sa hannu ya cire sarƙan da ke wuyansa ya ba wa guard ɗin da ke tsaye a gefen shi. Ya kalli Amir ya ce, "I'm ready." Amir da murmushi a fuskansa ya ba sa kalmar shahada. Amir ya ce, "Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya ce, "Allahu Akbar." Amir ya basa kalmar shahada take Oliver ya faɗa shi ma ya faɗa. Fas kake ji First Lady ta wanka wa Amir kyakkyawan mari ta ce, "Za ka dawo da ɗana irin ku yana ajiye wannan gemun kamar na bunsuru da ɗangalallen wando." Ta shaƙe Amir tana kallon President da jikinsa ya yi mugun sanyi ta ce, "Say something, kana ganin ɗanka ya dawo Islam kuma ka san ba mu son, I hate musulmi." A hankali President ya zo ya ce, "Sake shi." Ya cire hannunta daga wuyansa.
Cikin yarensu ya ce, "Honey, I know wanda kike feeling yanzu, but this is not time to fight or argue. We are after our son health. Please calm down. Oliver is an adult. Yana da right to choose abin da yake so ma kanshi. Idan he think being a Muslim is what best for him, dole we have to respect that. He is our only son and as his father, zan mishi komai yake so a duniyar nan in har ina da hali da ƙarfin yi mishi. Oliver is my pride, my ear, my blood. I will support him. He's all a God at last. Yanzu operation za a yi mai. We should try and make him happy." Ya tafi da murna cikin tiyata ɗin. Maman ta ce, "So you are supporting him, honey? Ka ma san me kake faɗa kuwa? Yaronmu ya dawo musulmi, kana so ka ce a barsa kenan? Me kake nufi?" Mr. President ya ce, "Is more than 18 years. Lokacin da yaro ya kai 18 years yana da right ɗin kanshi, komai zai iya yi. Oliver is 29 years, ba yaro ba ne da wa the way to have sex decision for him. At last look at his condition now and respect his wish, support him." Hawaye zubo a idonta ta ce, "Dad, I will never happy. I will never support him being a Muslim." Oliver juyawa ta yi za ta fita, escort ɗinta suka bi ta. Da ƙyar Oliver ya ce, "Mommy." Juyawa ta yi ta goge hawayen idonta ta ce, "Don't ever call me mommy. Stand for am today I'm not your mommy. Are not my son. You are not my son in dai kai musulmi ne." Duk da dai ta san cewa wannan ɓacin rai ne, amma ba yadda ta iya. "Oliver, you are a my son." Ta sa kai ta fita a ɗakin ɗin. Wannan kenan. Oliver ya fashe da kuka. Baban ya shafa gashin kanshi ya ce, "Shi na san mamarka ba za ta iya fushi da kai ba. Za ta sauko, bata lokaci. Ka ji, my baby boy, ka daina kuka. Be strong for your daddy." Oliver ya kankame hannunsa ya ce, "I love you, Dad." Baban ya masa kiss a goshi ya ce, "Love you too, son." Nurse suka shigo ɗakin don tafiya da shi tiyata. Mr. President da Amir suka raka shi har bakin ƙofa. Har za a shiga da shi, Oliver ya riƙe hannun Dad da Amir ya ce, "Dad, I promise me za ka aura min Hiraj. Please promise me. Idan na tashi, I will see her by my side a matsayin matata. Please, Dad." Yana maganan yana tarin baƙin jini. Mr. President kasa daurewa ya yi, hawaye shashshar a jikinsa. Ji yake kamar ya ɗauke mai ciwon. Amir shi ma idonsa ya cika da hawaye ya ce, "Insha Allah za mu nema ma aurenta. Za ka farka ka ganta tare da kai a matsayin mijinta. Ka ji?" Girgiza kai Mr. President ya yi ya ce, "I promise zan aura maka ita. Ko me kake so a duniya sai na yi maka, my son." Oliver ya ce, "Director of Idea International School ya san komai, zai kai ku gidan su Hiraj ɗina." Sakin hannun Mr. President ya yi, haka aka shiga da shi tiyata. A hankali bakin shi na furta, "My baby doll." President ya ba su wuri ya zauna yana, "Why Jesus, me yasa zaka wahalar min da yaro na?" Amir ya yi shiru yana mamakin yadda suke son Oliver haka. Wannan kenan. A yau ne aka sallamo Hiraj suka dawo gida. Kawu da matarsa Altine da ‘yarsa Sa'a Iraj mai suna Firdausi duk suna gidan dan sai da yamma za su tafi. Jikin Iraj da sauƙi dan ta ɗan murmure, sai dai ta rame ta ƙara haske kamar mara jini a jiki. Ganin kawu ya tafi yin azahar a masallaci, ga Altine da Firdausi na kicin, ya sa Amma ta shiga ɗaki don yi ma Iraj magana. Tana shiga ɗakin ta ga Iraj na share hawaye. Da sauri don ba ta so Amma ta ganta tana kuka, Amma ta zauna kusa da ita tana shafa kanta. A hankali ta ce, "Son Oliver kike yi ko?"
Da sauri ta ce, "Ni amma ni ba na son shi, me zan yi da arne?" Amma ta ce, "Na san kin gansa a ranan sai kika fara ciwon nan ko?" Ta fara cewa, "Wallahi, wallahi amma ni ba na son shi dama, dama, dama ai fa kawai ni tausayinsa kawai nake ji." Amma ta yi kwafa ta ce, "Gwara kar ma ki fara wahalar da zuciyarki, dan arne ne, ko da za ki mutu ba za ki taɓa auren shi ba. Hasali ma in ba da ya musulunta ba." Sallaman kawu suka ji ya ƙwalla mata kira, amma ta fito, "Kin yi baƙi." Tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna, amma ta ɗau hijab ta sa, ta kalli Hirat ta ce, "Na dai faɗa miki." Ta sa kai ta fita. Hirat ta fashe da kuka sosai, ta riƙe zuciyarta, ta rasa mai ke damunta. Ita dai ta san ba son Oliver take yi ba, tausayinsa kawai take ji dan ta gansa yana kuka. Amma me yasa yanzu take jin tausayin, take son ganinsa, tana son ta ƙara ganin murmushinsa? Da sauri ta share hawayenta, ta ɗau hijab ta sa, jin amma na ƙwalla mata kira. Tana fita ta ga director ɗin school ɗinsu da wani mutum a gefensa, suna sanye da baƙaƙen suit. Ganin fuskar kawu da wasu amma ta yi ɗauke amma ɗauke da murmushi a fuskanta. Zaunawa ta yi a gefen amma cike da ladabi, ta gaida darakta da ɗayan mutumin. Darakta ya murmushi ya ce, "Congratulations Irat, kin ci WAEC ɗinki da JAMB da kyau. Gwamnati ta baki scholarship har ki gama university. Wannan shine ma'aikacin da gwamnati ta turo." Irat ta fara ihu murna, ta kankame amma jin za ta fara university, burinta ya kusa cika. Ya miƙa mata result ɗin, ta duba komai A1 a WAEC, JAMB kuma tana da 340 mark. Sai da ta gama murna sannan darakto ya ce, "Gwamnati ta sai muku gida, ta kuma baki mota ƙirar Venza, don haka yanzu zaki bi mu mu kai ki gidan." Amma kawu kowa ya yi shiru yana kallon su. Darakto ya miƙa ma amma fefa ya ce, "Ki duba, duk da fefa ɗin gidan ne a ciki, ga key ɗin motan, signing zaki ki bamu mu tafi." Allah sarki, Allah ya mata baiwan ƙwaƙwalwa. Amma ta yi shiru ta kasa signing, tana kallon Altine. Kawu ya ce, "Ki yi signing, Aisha." A hankali amma ta yi signing. Duk suka mimmiƙe suka wuce sai zuwa gidansu sabuwa dal. Haka suka shiga mota suka yi gidan don kallon gida. Wannan kenan. Komai kawai a gidan an sa musu komai. Ranan sun yi murna, sun yi kuka, sai albarka suke sawa Irat. Da ƙyar amma ta roƙi kawu ya dawo Kaduna da zama. Ta ba kawu kyautar mota, da ƙyar ya karɓa, ya kuma yadda zai dawo. Wannan kenan. Paris, ƙarfe 6 daidai na yamma, ƙasar Paris. Likitoci suka fito daga tiyata. Da sauri Mr. President da Amir suka miƙe. Dakta ya gaida Mr. President ya ce, "Dad," ya ce, "the operation was successful. Saura matsala ɗaya, shine damuwan da yake ciki. Ku ba sa abun da yake so, in ba haka ba zai iya komawa gidan jiya. Hakan na iya dawo da ciwon sabuwa dal. Alcoholic hepatitis ɗin shi zai dawo. Yanzu sai dai mu jira tashin shi." Amir ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi." Ajiyar zuciya ya sauke. Haka aka bar su suka shiga ɗaki. Mr. President a asibitin ya kwana, ya sa aka tafi da Amir hotel don ya yi bacci ya huta. Cikin dare har bacci ya fara ɗaukan shi, ya ji Oliver na ambaton Hiraj, Hirat. Da sauri Mr. President ya ɗaura hannun shi akan Oliver. A hankali Oliver ya riƙe hannu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "My Hiraj." Sannan ya ci gaba da bacci. Da safe Mr. President ya ɗau waya ya kira First Lady, bata ɗauka ba. Ya san fushi take yi da shi. Kiran darakta ya yi, darakta ya ɗauka da sauri. Magana suka yi mai daɗewa da Mr. President, sannan ya katse kira. Wani abokin shi da suka yi school tare, malami babba ne shi ma, suka yi magana sun san juna, ya katse wayan ya koma ɗakin da Oliver yake. Wannan kenan. Najeriya, ƙarfe 11 na safe a ƙasar Najeriya. A wannan lokacin Iran da Firdausi sun tafi hadda, duk suna zaune a falon kawu suna hira da amma da kawu da Altine, suna mamakin sauyin rayuwa da suka samu tashi guda.
Kawu ya ce, "Ina ma yayana baban Iraj na raye ya yi alfahari da 'yar shi." Knocking gate ɗin gidan aka yi, da sauri kawu ya fita. Ba a jima ba ya dawo da baƙi kusan su 10, sun ci manyan kaya, cikinsu har da director. Falo ɗin shi ya kawo su. Su amma suka tashi za su fita, kawu ya ce su dawo su zauna. Bayan an gaggaisa, wani dattijo a cikinsu ya ce, "Mun zo aikan shugaban ƙasa ne, ku taimaka ku ba wa yaronsa auren 'yarku Iraj." Kawu ya ce, "Wani shugaban ƙasa kuwa? Kuma wani ɗansa? Ba arne ba ne? An taɓa auren tsakanin arne da musulmi?" Allah sarki, duka duka ɗan Bello ni ma a nan zan dakata, mu haɗu na gaba.